Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Momi, ki yi haƙuri. Alasan ne ya ce wai Professor yana kira. Shi ne ya ce na kawo miki, kada ki faɗa. Da hanzari ta tako ta fusge wayar daga hannunta ta soma duba kiran. Kafin ta kai ga kiran kuma wani ya sake shigowa, sai ta ɗaga da hanzari tana kaiwa kunnenta gami da yin gaba ta soma barin wajen bayan ta yi wa Kaltumu nuni da idanu kan ta gaba. Profeso ne ke shaida mata cewar yana hanyar dawowa daga yanzu zuwa yammaci. Na je duba marasa lafiya, amma ina hanyar komawa gida yanzu insha Allah, ta faɗa cikin salo na kwantar da kai. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Ba su jima ba a wayar suka yi sallama. Ta katse wayar ta juyo tana duban mutanen da take tare da su. Miƙo min jakata, ta ba Kaltumu umarni tana jefanta da harhara. Aladabta ta miƙa mata jakar, sannan ta wuce ta koma bakin motar inda su Alasan ke jiran ta suma. Fuskarta cike da yanayi na ɓacin ta ce, abin da muka yi magana da kai akan shi ni ban gan shi ba. Ban sani ba ko kunnenka ne ya maka gizo, amma abin da nake so guda ɗaya shine a ci gaba da sanya kula ta ninka na baya zuwa sanda hali zai yi. Sai dai abu ɗaya zan sake maimaitawa, ba na son matsala, na tsane ta. Hakanan ban san kalmar sakaci ko kuskure ba, na fi yarda da ganganci. Kai kawai yake gyaɗa mata namijin, da alama maganar ta tana shigarsa sosai. Yadda matsala bata gifta ba tsayin shekarun da suka shuɗe, ba na jin a yanzu da komai ya riga da ya yi nisa matsalar za ta faru. Macen ta mai da amsa, haka nake fata, ta amsa masa cikin yanayin izza da isa, sannan ta sanya hannu cikin jakarta bayan ta zuge ta. Kuɗi ta irgo, kuɗi masu yawa ta miƙa musu. Duk sanda kuka karanci wani abu da bai muku ba komai ƙanƙantarsa, ba na buƙatar jinkiri, a shaida mu. Insha Allah. Sai batun kaya, naku ne kamar koyaushe, amma kuna iya cirar wani abu a ciki da zai iya amfanar ku kusan mata. Da wannan furucin ta soma takawa zuwa waje, suka rufa mata baya. Haka ta keta tarin marasa lafiya har zuwa bakin motarta. Sai ta shiga sannan suka rufe motar, suka yi sallama suka juya. Direba ya ja motar suka bar gida. Waya ta ci gaba da yi kafin ta isa tana ba da umarnin cewa tsaye da komai da ke gudana cikin gida, a shiga aikin tarbar profeso da dukkan abin da ya dace, ga ta nan akan hanya. Kaltum na daga zaune ko kwakwaran motsi ta gaza yi, haka nan take jin jikinta a mugun mace. Ba abin da ke kai kawo a idanunta sai bayan Allah nan da ke fama da lalurar taɓin hankali. Lokaci-lokaci kuma fuskar waccar matar ta dawo mata a kwanyarta. Shin da wannan tsufan lalura ta same ta ko kuma tun ƙuruciya ne? Me yasa take tsare a nan? Ta fara samun sauƙi shi yasa ba haɗa ta da sauran ba ko kuwa? Duka ko ɗaya cikin tarin tambayoyin nan ba ta da amsar kowace. Dakata, muryar momin ta sauka a kunnen Kaltume bayan direba ya tsaye da motar ya kashe ta, har ma shi ya fice daga motar. A sanye ta tsaya daga ƙoƙarin ɗaukar mata jakar da take yi. Kamar yadda na gaya miki, kar ki sake, kada kuma ki yarda na ji wata magana ta danganci inda muka je daga bakinki. Ko me kika ji ko kika gani, ki yi kamar baki ji ko baki ga komai ba. Wannan shine doka da ka'idar zaman cikin gidan nan. Kowa da kika gan shi akwai tashi dokar, to ke taki kalar dokar kenan. Kin fahimta? Tun tasowarta ta san cewa biyayya ga uwar miji a tasu karkarar dole ne, tunda ita ce mahaifiya ga mijinta. To binta ya zamar mata dole kamar yadda za ta bi wanda ya kawo ta gidan. Don haka ta gyaɗa mata kai gami da cewa eh, insha Allah. Sai dai ta shiga cikin gida cike da sake-sake da kuma tunane-tunane masu tarin yawa, tunani da hasashe masu toshe basira da kwakwalwar mutum. Duka kanta ya kwance, duka iyayen da ta so ta ɗora lamarin bisa wani mizani da zai yi masa duba na tsanaki, abin ya gagare ta. A iya sani da ganinta, kai ba ma ita kaɗai ba, ganin dukka mai hankali, tattaki da momi ta yi aiki ne na alkhairi wanda ta san mutane masu halin ƙwarai gami da dattako ke yin aiki irinsa. To amma me yasa ba ta son yar cikinta ma ta san ta je wajen? Ko kuma wani zuhudu ne da gujewar riya wadda ke rusa aikin bawa, ta yi kuma tafiyar ruwa da dukkan wani lada da ya cancanci bawa ya samu, ko ita take gudu? Ta sami gidan kuwa ya ɗauki harama kamar yadda momin ta bada umarni tun kafin isowarta. Ita ma tana ji.
Da ɗaukar kanta a matsayin mai aiki ne, kamar yadda ta ji uwar mijinta na kiranta da wannan sunan da bata san daga ina ta samo shi ba. Don haka ta shiga cikinsu ta karɓi aikin Biba, matar da take jinta tamkar mahaifiyarta saboda sunan ummanta da take da shi. Uwa uba kuma yadda ta damu da al'amuranta, take kuma kulawa da dukkan komai nata. Tana bala'in son ta shiga cikinsu ana aikin girki. Tana matuƙar ƙaruwa da abubuwa masu tarin yawa waɗanda bata san da su ba a duniyar ta sai a yanzu, duk kuwa da cewa wasu abubuwa da yawa idan aka dafa ɗin ba ta iya ci. Wani abun ma kuwa kwata-kwata ma ba ta ci, sabida tana ganin ba zai ciwu ɗin ba, duk da yadda Jawahir ke mata dariya gami da ciwon baki. Da misalin ƙarfe 7 na yammaci, zaune yake cikin ƙawataccen falonsa sanye da jallabiya ruwan makuba mai santsi. Kallo ɗaya zaka masa kasan cikakken ɗan boko ne kuma ɗan siyasa wanda ya wadatu da ilimi da kuma gogayya ta sanin duniya. Daga gefensa Najuwa ce zaune, ya bata dukkan hankalinsa, da alama wata magana take da shi mai matuƙar muhimmanci, saboda kana iya ganin yadda fuskarsa ta wadatu da murmushi. Daidai sannan Hajiya Jidda ke shigowa falon cikin kwalliyar wani dandaƙeƙen lace maroon. Kai ba ka ce Safiya ba ce, bayan ta Jawahir ce ita da Kaltuma, wadda Jawahir ɗin ta tada ta tun safe kan za su shirya wa daɗin abin kari, kasancewar jiya bai shigo gida da wuri ba. So kusan dukkan abin da aka tanada masa ma bai sami ci ba, ya kwanta saboda gajiya. Sallamarsu kawai ya amsa yana ci gaba da kallon su sanda suke shigowa, har fuskarsa ta fada kan baƙuwa, fuskar Kaltume. Sai dai Jawahir ta aje farantin ya ta gaida daɗin, ta koma gefensa ta zauna, sannan Kaltuma ta ƙaraso. Cikin nutsuwa da tsantsar ladabi, saboda duban da take masa na uba a idanta, ta duka ta ajiye kayan nata, kayan na hannunta, sannan ta zube har ƙasa ta gaida shi. Sai ya amsa yana ɗorawa da tambayar wace ce. Najuwa da ke ta hararar Kaltuma kamar ta haɗiye ta tana saurin bashi amsa. Mai aikin da ya Samir ya kawo kace ya maida ta kafin ka dawo. Gyara zaman sayi sosai sannan ya dubi Kaltum. Tashi ki je. A sanyaye a kuma salube ta miƙe ta fice daga falon. Sai a sannan ya maida dubansa ga Momi cikin yanayi na ɓacin rai ya ce, ban gaya wa Samir ya maida yarinyar mutane ba kafin na dawo? Rainin da ke tsakanina da shi har ya kai na bashi umarni ya kibi? Cikin taushi bisa salo na kisa Momi ta ce, ka yi haƙuri Professor, don Allah kada ka bari ƙaramin abu irin wannan ya ɓata ranka. Abin da ka riga ka san shi ne, ka kuma saba da shi. Me ya bako a halin Samir a wajenka? Bambara kwai maganar ta yi wa Jawahir aka, sai ta maida dubanta ga daɗin sanda yake cewa, duk wani iskancin Samir da ɗaurin gindinki yake yinsa. Rashin uwarsa a gidan nan ba hauka ba ne da zan dinga shimfiɗa doka yana takewa. Har ya zama na cewa ƙanwar bayansa ta zama kusan ita ce makwafinsa. Tana yin fiye da abin da ya kamata a ce shi ne ya yi shi. Sannan ki ce na ci gaba da ƙyale shi Jidda, to ya fara isata. Idanun Momin ta limshe kana ta buɗe cikin sakanni da ba su wuce biyu ba, yayin da Najuwa ta saki wani ɓoyayyen murmushi sannan ta ce, ka yi haƙuri daɗi, don Allah ka ƙyale shi. Amfanin haifar yara da yawa kenan. Idan wannan bai share maka hawaye ba, wancan sai ya share maka. Please ka manta da shi daɗi. Haka ya zaɓa wa rayuwarsa. Ke ban son shirman banza. Wa ya sako bakinki ana? Wai shin ba ma fita zaki ba? Tashi ki ba wa mutane waje. Momi ta faɗa cikin haɗin rai, don sam har yanzu Najuwa bata hau setin yadda take so ba. Ba ta son ta so ko wani zance daban. Ba mu gama da daɗi ba fa. Na ji abin da kika ce, an jima idan kin dawo za mu ƙarasa maganar. Kafin lokacin na yi magana da shi. To daɗi, ta faɗa tana miƙewa, fuskar tana nuna zallar annuri da farin cikin da ta samu. Dadi, don Allah ka yi haƙuri ka fuskanci ya Saraki. Ko me yayi Saraki, ko me yayi Saraki yayi, idan ka tsaya ka duba sosai. Yanayin abin da ya dace ne, kawai dan dai baka fuskantar sa ne, amma yayi Samir yana da zuciya mai kyau. Wa yasa da ke kema? Me yasa kuke son shiga maganan manya ne? Tashi ki ba mu waje kema, ko na sabar miki, Momi ta faɗa cikin haɗe rai tana duban Jawahir, wadda ta tattaɓe fuska kamar za ta saki kuka. Har ga Allah ta saba da Kaltuma a ɗan taƙin nan. Tana fuskantar ta irin fuskantar da ‘yar uwarta ma bai yi mata irin ta ba. Tana fahimtar ta sosai, tana zama ta saurari hirarrakinta wanda ko Momi bata samu wannan sakewar da ita ba. Tana son zamanta tare da su saboda ta hangi tarin baiwa masu yawa ta tare da ita. Kin Ƙyale ta ta ƙarasa, Professor ya samu kansa da faɗin haka. Najuwa ta fi kowa bin tsari da ra'ayinsa cikin gidan, amma kuma sautari yakan ji nutsuwa a zantukan Jawahir da kuma daɗin saurare. Daɗi, Kaltuma ba ta da gata, yaya ya ɗauko ta ne don ta samu gata. Ba shi ya gaya min ba, na fuskanci hakan ne a hirarrakin da muke yi da ita da labaran da take bani. Suna shan wahalar rayuwa Abba, idan ka riƙe Kaltum lada za ka samu. Ya Samir bai bijirewa umarni da ra'ayinka ba, ya san tsarinka, bisa hakan ne ma ya sanya ni nake koya mata karatu. Yanzu haka cikin satin nan za ta zana placement, za ta tafi SS1. Shiru yana farfasa zantukan Jawahir, shirin da ya jefa Hajiya Jidda wani tunani na daban. Ya aka Jawahir ta san dukkan waɗannan ita tana zaune, yayin da Jawahir ɗin kuma ya ba ta ƙwarin gwiwar ba wa daɗin labarin yadda Kaltuma ta iya zane abun mamaki. Hakan ya sa ta ba ta shawarar ta zaɓi fannin zane tun daga nan har zuwa gaba idan Allah ya yi za ta yi ɗin. Nan ta zage tana ba wa daɗi labarin zanen da ta yi wanda ya ba ta mamaki sosai. Idan ka biye wa shirman Jawahir ba za ka ci komai ba Prof. Tashi ki tafi, hirar ya isa haka. Allah ya ba da lada. Momi ta faɗi tana miƙewa zuwa gaban kwanukan da suka ajiye tun ɗazu. Kallon da Momi ke aika mata ya sa ta miƙe tana yi wa daɗin sai an jima za ta kawo masa zana. Murmushi ya saki. Duk da Jawahir auta ce, amma tana da hangen nesa da nutsuwar da bata yi kama da ta autoci ba. Baki Momi ta taɓe sanin take mai da murfin tea flask ɗin da ta zuba wa daɗin zazzafan shayi. Cikin nutsuwa yake takowa zuwa cikin gidan, sanye da wasu blazers ruwan sararin samaniya. Sun yi matuƙar haska shi da ƙara masa kwarjini. Jikinsa na fidda ƙamshin turarensa na ko da yaushe. Zatinsa na tsawo da murjajjen jiki ya fito sosai. Hannunsa ɗaya ɗauke da wasu takardu da ke ƙunshe cikin files ɗinsa. Cikin lallausar muryarsa ya yi sallama cikin falon daga can inda take tsaye gaban katafaren teburin cin abinci. Da ta je ɗin nan kofunan da Biban ta ce ta kawo ta jiyo kamar muryarsa. Duk da bata tantance sosai ba, sai ta waiwaya a hankali tana amsawa. Amsawarta ta ja hankalinsa ya kai dubansa inda take, sai ta tako a hankali riƙe da kofunan. Ta iso gabansa ta durƙusa ƙasa tana gaida shi cikin yanayin kulawa ya ce lafiya alhamdulillah, ya karatu? Ɗan murmusa ta kaɗan, karan farko da ya ga fara'arta tun da yake ganinta. Alhamdulillah, ta amsa masa. Ina Jawahir? Sai ta kalla sashen ɗakin sannan ta ce tana ciki. Kira min ita, ya faɗa yana ɗan zama hannun kujera. Ta ce to, tana miƙewa da hanzari. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin, tsaye ta samu Jawahir gaban tarin kayan shafarta. Hannunta a riƙe da wata zuƙeƙiyar roba, ta amsa tana ajiye robar. Tun kafin ta ce wani abu Jawahir ɗin ta soma magana. Faɗa kawai kike so mu yi da ke Kaltum. Kayan nan har yanzu ban ga kina amfani da su ba fa. Yanzu man wanke kan nan ban ga alamar kin taɓa amfani da shi ba. Ɗan murmushi ta yi, bata san me yasa ta damu da lamuranta da yawa haka ba. Ki yi haƙuri Jawa, ki fara zuwa wajen. Sai kuma ta yi shiru, dan bata san da wani suna za ta kira shi ba. Daga bisani ta yanke ta kira shi da yaya kawai. Oke, ina zuwa, ta faɗa tana juyawa ta nufi ƙofa da sauri. Sai ta fice ita ma ta bi bayanta don kai wa Biba kofuna. Kamar koyaushe ta gaida Samir ɗin cikin girmamawa, ya amsa mata shi ma cikin kulawa. Idan baki komai ki shiga ki gyara min sashe na. To yaya? Ta amsa tana karɓar makullin ɓangaren nasa, shi kuma ya wuce zuwa sashen daɗi. Kicin ta duba bata samu Biba ba, sai ta wuce zuwa ɗakinta don ta gaya mata ta kai. A nutse ta ɗaga labulen ɗakin, idanuwanta suka fara sauka kan Biba da ke tsaye riƙe da wani ɗan ƙaramin hoto a hannunta, wanda bata iya hango wanda ke ciki ba saboda da kaɗan ya wuce girman fasfot. Sallamar Kaltume ya sa ta soma ƙoƙarin ɓoye hoton. A hankali ta ƙarasa gaban Biban tana cewa, na kai kofunan kicin, amma sai na taras ba nan, na ma wanke na mayar da su inda suke. Kai ta gyaɗa mata ba tare da ta ce komai ba. Sai Kaltum ta lura da hawayen da ke idanun Biban da take ƙoƙarin goge su. Cikin mutuwar jiki ta ce, ba ki da lafiya ne? Kai ta gyaɗa mata. Kaina ne yake ɗan ciwo kaɗan, shi yasa na taho na huta. Duka sai Kaltum ta ji babu daɗi. Ayya sannu, Allah ya sauwaƙe, gara ki huta kam, Allah ya sa kafara ne. Amin, ta amsa tana sake goge idanunta da kyau. Ta yi kamar za ta zauna tare da ita, amma Biban ta ce babu komai ta je, ita ma yanzu za ta fito tunda ciwon ba sosai ba ne, bai matsa mata ba.
Tsawon wasu mintuna yana duƙe gaban daɗin bayan ya gaida shi ba tare da ya maido masa amsar gaisuwarsa ba. Kamar ba zai amsa ɗin ba, har sai da ya gama kurɓe baƙin ruwan shayin sannan ya dube shi. Sai yanzu ka damu da ka gani? Sai yanzu ka damu ka san lafiyata? Ƙas yayi da kansa don bai san da wani yare zai wanke kansa ba. Iyayensa duk yayi ya same shi a waya, amma abin ya ci tura. Bai san me yasa hakan ba. Duk dai tsiya baka da mahaifi sama da ni, kuma ba a canza wa tuwo suna ko? Tuba nake, ya faɗa cikin ladabtacciyar murya yana zaune har daɗin ya ƙara shi faɗansa yadda ransa ya masa. Duk da ƙoƙarin dakatar da shi da momi ke ta yi, sai ya haɗa har da ita ma cikin faɗan. Sai da ya tabbatar ya gama sannan ya sake gaida shi, ya amsa sama-sama, sai ya miƙe ya lalabi kujera ya zauna bayan ya aje masa fayil ɗin hannunsa a gabansa. Wannan fayil ɗin dukkan lissafinmu na ƙarshen shekara ne da duka bayanan komai da komai. Za ka sanya hannu ne a sanya cikin document na kamfani. Bai ko ɗaga kai ya duba fayil ɗin ba, yana zuba wani ruwan tea ɗin a kofi ya ce, ka ɗauka ka baiwa Fawaz ya duba ya sanya hannu. Bambara kwai ya ji lamarin. Ta yaya Fawaz zai shiga cikin lamari irin wannan? Ta yaya babban sirri irin wannan zai ce a bawa Fawaz ɗin ya saka hannu? Bayan abu ne da ya shafi daɗin. Shiya ɗinsu ne shi da shi. Me ya shafi Fawaz banda ya yi aiki a biyasa kowanne wata kamar kowane ma'aikaci? Ya zaci zai ji momi ta ci wani abu, amma bai ji ta ci komai ba. Sai ya ɗauki idanuwansa daga kan fayil ɗin zuwa fuskar dadan. Amma kamar ba hurumin Fawaz ba ne. Wannan abu ne da ya shafi masu share a kamfani. Kuɗin waye? Daɗin ya faɗa kai tsaye yana duban ƙwayar idanun Samir. Naka ne. Allah ya huci zuciyarka. Sai ya miƙe ya ƙarasa inda ya ajiye fayil ɗin ya ɗauka. A huta lafiya, ya faɗa yana nufar ƙofa. Son, yau da wuri haka? Abinci fa? Zan ci a wajen momi. Jira ni, ko wani abin sassauƙa a haɗa maka ka tafi da shi. Ta faɗa tana miƙewa da hanzari. Hannu ta sa ta amshi fakejin da ta sa aka yi wa Samir ɗin tana miƙa masa. Ka ga ban ce kuma ba kan batun ba Fawaz file ya saka hannu ba ko? Ta yi tambayar tana miƙa masa. Ya sa hannu ya karɓa ba tare da ya ce komai ba. Ta san kuma zai yi wuya ya ce ɗin, don ta karanci fushinsa da ɓacin ransa fiye da kowa. Ka yi haƙuri son, dadinka ya fara zargar goya maka baya akan komai. Ba na son wannan rashin jituwar da ke tsakaninku ta ci gaba da ɗorewa, gudun kada ta kai ga har kan 'ya'yanka. Shi yasa na yanke shawarar yin shiru kan wasu abubuwan, ba don ina son haka ba, sai don babu yadda zan yi. Kai kawai ya gyaɗa mata yana limshe idanu tare da ƙoƙarin haɗiye ɓacin ransa. Sai ya juya zai soma barin wajen, ta yi hanzarin sake tsaida shi, tana ganin wannan wata dama ce gare ta da ya kamata ta yi amfani da ita. Son, ta sake kiran shi, sai ya dakata ya kuma waiwayowa. Takawa ta yi zuwa inda yake tsayen da kanta, fuskarta na nuna rusuna da kuma alhini. Dukkan nutsuwarta ta tattaro tana dubansa, irin duban da zai gaya masa cewa dukkan zancen da za ta furta na gaske ne. Shi ma ita yake kallo, da alama kuma ya tattara mata dukkan hankalinsa, ita yake sauraro. To masu sauraro, don jin ya wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.